Na Hauwa Iliya, kuma ni ɗaya daga cikin presenters ɗin wannan conference ɗin ce.
To, Hajiya Hauwa, shin za mu so mu ji makasudin shirya wannan taro?
Wannan dalilin da aka yi wannan taro yasa an yi ne saboda wato faɗakar da mutane cewa ya kamata tunaninmu ya canza idan muna so mu ci gaba. Don mu ce za mu riƙe waɗansu abubuwa wanda da iyaye da kakanni suke yi kuma ba su haifar da wani abu na alheri ba. Ba a ce wai su ma ba su yi rawar gani ba, amma an zamu aka ce kiɗa ya canza, dole rawa ta canza. Kuma zamani ya zo da dole yanzu misali ana amfani da na'urori na zamani. Ba zai ya ce misali ni 'yar Kano kuma musulma zan tafi Maka sai in hau ɗauki carbi in ce zai ɗauke ni ya kai ni Maka ba, ai sai na shiga jirgi. To kuma me yasa sai na shiga jirgin nan ba zai yi a ce ni zan yi tunanin yadda zan kera irin jirgin da zai kai ni na ibada ba? Shine magana. Kuma muna da yara suna shiga makarantu, suna yin karatu, suna fitowa da result mai kyau, amma ba wato basirar su ba a assasa ta, gwamnati ba ta assasa ta, mutanen gari ba sa assasa ta. Muka ga cewa eh, mun kai gabar da yanzu fa dole mutum ya fito ya yi wa kansa wani taɓuka wa kansa wani abu. Shi yasa muka haɗa wa yara wanda suke da karatu, wajen wanda suka fara shirin wani abu ma kamun su zo kanmu, yara ne kuma matasa ne kuma masu ƙwazo a cikin al'amuransu, kuma alhamdulillah sun yi nisa. Wayansu daga cikin presenters da har sun yi wayansu na'urori wanda duniya ma gaba shi ɗaya za ta yi amfani. Saboda haka muka ga cewa
Na gan shi ba. Dalilin shi ne na ga abin da ya burge ne, ba ni mamaki ko da gurin matasa. Saboda in ka kalli waɗanda suka shirya taron, shekarunsu da irin tunaninsu ya burge ni. Misali, na ga ƙasidun da suka gabatar. To, babban wanda ya burge ce ƙasidun shine batun almajirci. Batun almajircin nan kowa ya san matsala ce a arewa gaba ɗaya. Kowa ya san matsala ce wadda ta wuce tunanin mu, ta wuce tunanin duk wani bil'adama. Misali, a matsayin gurin aiki na kaɗai na sha ganin almajirai masu.